Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani wa ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, wannan wata ɗan takaitaccen saƙo da nake so ya sadar ta zuwa ga al'ummar musulmi masu bibiye da mu game da abubuwa da na ga yana yawo a bisa ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga ɓanna ya kawar da shi gwargwadon abin da yake iyawa, ta hannu ko ta faɗa ko ta ƙyama a zuciya da sauransu. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wajibi ne cikin al'umma ta wanda ya ga abin da bai dace tashi ya nuna wa wannan al'umma abin da ya dace. Abin da bai dace bai tashi ya nuna mata abin da bai dace ba ta guje shi. To saboda haka akwai wato post da wasu sun ta kira na game da abin da ya shafi hijab day da BBC Hausa na ga ɗazu ko jiya ne na ga ta saki jawabai game da wannan hijab day ɗin. Wasu suna ta tambaya game da wannan hijab day ɗin, ya matsayinsa a addini. So gaskiya wannan hijab day ɗin dasisa ce zan iya cewa ta Yahudu, domin a musulunci babu wani rana da aka keɓance domin ya zama hijab day, a ce yawmul hijab. A'a, babu wannan magana. Shi a kowace rana a addinin musulunci ranar hijabi ne. Kowace rana ranar hijabi ne. Saboda haka ya zama wata bida'a ce wacce take a ƙirƙirarra, wacce ake nema a jefa musulmai wata dasisa, wanda ko bai bayyana yanzu ba zai iya bayyana nan gaba, domin a shigo da wata salo. Ana so a maida hijabin ya zama ba addini ba, ya zama kamar fashion haka, yadda na fahimta kenan. Saboda kaman abubuwan da za ga Yahudu suke yi yana da ya fi alaƙa da abubuwansu da cewa Mother's Day, Teachers Days, waye waye days. Wannan duk bai da alaƙa da addini. Sannan a shigo da shi cikin musulunci a zo a ce wai hijab day, rana ta hijabi, wato ya zama ranan ne kenan aka keɓe domin girmama hijabi. To shi addinin musulunci kowace rana wajibi ne mace ta girmama hijabi kuma ta sa hijabi. Akwai wani cuta da yake damun al'ummar musulmi, shine a babin abin da ya shafi dokar Allah da yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara addininsa. Ya tsara ta ne akan kowa da kowa ya karɓa, kuma wajibi ne kowa ya yi. To amma sai ka ga wata dasisa da wata alfasha da ya bayyana cikin al'umma, shine ɗauka ake cewa hijabi ta matan malamai ce, ta ustazai ce, ta ustaziya ce. Duk wacce ba ta da alaƙa da wannan ya nuna cewa ita ba wajibi ne akan ta ba. To wannan ba daidai ba ne. Shari'a ta zo bata bambance kowa ba. Shari'a tana ɗabbaƙuwa, wajibi ne ga dukkan wanda ya yarda da Allah ne ubangijinsa, sannan ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzansa. Saboda aya ta zo sarahatan cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu. To kaga wannan bai bambance kowa ba. To amma sai ka zo ka samu sai a ce gemu ta ustazai ce, shiga ma ta addini ta ustazai ce, wanda wannan magana laifi ne wajen Allah, domin Allah da ya tashi sauka da shari'a bai ce wane da wane ba. Duk wanda ya yarda da saƙon Annabi to wajibi ne duk abin da ya zo na addini ya karɓa hannu biyu, kar ya ce ta su wane da wane ne. Kamar yadda ake cewa shigan hijabi ta matan malamai ne, wato su ba su ɗauke ta a matsayin wajibi ba. Wannan yana daga cikin matsalar da ke damun a wannan society ɗin. Sannan matsala ta gaba shine zaka samu cewa hijabin shi kanshi an fito da wata dasisa da wato yaudara ta sa hijabin. Zaka samu hijabin bai da alaƙa da addini. Ana neman a cire hijabin ya koma fashion. Shine wannan hijab day ɗin da aka fito da shi. Kuma batun magana mutum ya ce wa hijabi ya ta'allaka ne ga matan malamai, wannan ba daidai ba ne kamar yadda na faɗa. Kuma aya ya tabbatar da haka cikin Suratul Ahzab. Allah ya yi mana magana ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sai ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai wannan annabi, ka gaya matanka da 'ya'yanka. Kaga da ya takaita kan matan malamai ne ko ustazai, kaga da shi kenan ayar sai ta tsaya nan, bata yanke nan ba, sai ce wa nisa'il mu'minina, ka gaya ma matanka da.
Da 'ya'yanka da matan mu'minai. Kaga duk macen da ta san ita mumina ne, to wannan hijabin wajibi ne a kanta. Kuma ta sani cewa in ta ƙi sawa, ta saɓa doka kuma ta saɓa ma Allah. To kaga Allah ya ce su kusanto da hijaban su ƙasa, zalika adna an yu'rafna. Hakan shi yafi kusa da a gane su matan musulmai ne, a gane cewa suna da alaƙa da addinin musulunci. Wala yu'zaini, ba za a cutar da su ba. Kuma sanannen abu ne a rayuwa, duk mace da ta kama kanta ta sa hijabi, fasikai ba su fiye cutar da ita ba, saboda a lokacin ana ganin kamammiya ce, amma fi ganin girmanta da tunanin ma mata aure ce. Amma za ka ga mata aure ta sa gyale ko ta sa ta fito mutabajjira, kamar yadda Allah ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wancan ayat, wala takhda'ana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad. Haka nan duk irin wannan abubuwan duk ana magana ne akan lalacewar da kuma ƙoƙarin samun cutarwan fasikai a lokacin da kika fita daga layin Allah. Duk lokacin da mutum ya sauka daga layin Allah, dole ya samu matsala. Shi yasa za mu ga a Qur'ani yana cewa kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Duk maganan kar a samu cutarwa ne. Wa kullul mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Duk ana magana ne akan cewa mata kar su samu cutarwa, su samu kiyayewa. Duk abin da addini ya zo da shi, ya zo da shi ne saboda dai ya kiyaye mutuncinku, don ya kiyaye wato ƙimanku da haibarku. Duk lokacin da mace ta sauka daga wannan layi, za ga cewa ƙimarta da mutuncinta ya zube. Sannan al'umma ma za ga cewa kowane kare yana da dama ya iya magana da ita, kowane kare zai iya jin ƙanshin turarensa, kowane iri, da wanda ya isa da wanda bai isa ba ma, ya ga kwalliyanta, ya ga tsaraicinta, ya ga shape ɗin jikinta. Daga cikin makircin da wasu suka fito da shi game da abin da ya shafi sanya hijabi shine hijabi irin ta zamani, wanda nan ne aka fito da yaudara, ana so a yaudara addinin Allah. Kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudara Allah, suna ma Allah makirci, suna ma Allah yaudara, amma fa Allah yana mai musu da sakamakon yaudaransu. To duk wanda ya aje kanshi a wannan layi, ba kowa yake cutarwa ba, kansa yake cutarwa. To sai ga an fito da hijabi ana neman a mai da shi fashion. Kuma based of niyyarki akan shi Allah zai tashe ki, innamal a'malu binniyat. Idan kin ɗauki hijabi as fashion ne, to baki da lada ko na sisin kwabo, saboda baki riƙe shi a matsayin addini ba. To shi kuma wannan daga irin cikin dasisar wannan hijab day ɗin, ana so a mai da shi ya zama na fashion. Kuma mu addini bai ce fashion ba ne, ya mai ɗauke shi ne as just ibada ce. Sanya hijabi ibada ce kamar yadda sallah da azumi suke ibada. Ki sani cewa in kin sa hijabi ibada kike. Saboda haka a kula, kar a yarda Yahudu su fito da wani abin da zai zama cutarwa ne ga addinin kafin a ce an ankara abin yayi nisa. To saboda haka wannan yana daga cikin nasiha da zan yi da jan hankalin lalle lalle hijab day bai da alaƙa da addini, biɗa ne. Kowace rana hijab day ne. Kowace rana ana so a girmama hijabi. Wannan shine jawabin da nake so in game da wannan rana da ake ta yayatawa, wasu suna ta kira suna ta ce ba a yi magana a kai ba da sauransu. To ya wajaba mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye kuma dokar Allah, kar mu faɗa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah ya shirya da mu.